Ba faɗa muka yi da ɗariƙa ba? Tsakaninku da Allah, faɗan da muka yi da ɗariƙa na gaskiya na? Kun yi shiru, kun yi shiru. Na gaskiya na? Mu ɗauki misali da nan Sakkwato. Duk wani wanda ka mauludi ka ji an buɗa mai wuta, ai baratacce na, ya kauce ma sunna manzo Allah. Ga mai girma gwamna nan, ba ɗariƙa ba, shi jami'i na cikin ta, gidansu zawiya ta, kaburbura yawa gina, amma ba wani ahli sunna Sakkwato da kai mai martani. Ashe ɗariƙan mai alhorma gwamna, mai girma gwamna, ɗariƙa ce mai kyau, saboda duk mun ka tashi lance yana bada miliyan 10. Amma ɗariƙar ɗan mauludi wanda azzawiya batacce na, tsakaninku da Allah mun shirya adalci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wannan fa shine abin da waɗannan mutanen suke yi. Kuna ji abin da ya faɗa da bakinsa, cewa yaƙin da suke yi da 'yan ɗariƙa ba gaskiya ba ne. Ga wani gwamna yana ba su kuɗi, shi ba su iya sukansa. To wannan ya ishi duk mai hankali ya yi hankali, ya gane inda ya kamata ya bi. Yan uwa, musulunci yanzu duk ya wuce wannan al'amarin. Amma waɗannan mutanen da alama ba su da niyyar samar da wannan haɗin kai da ake nema. Amma kuma babu lallai babu dole, babu lallai babu dole. Eh, wannan al'amari dole sai ya tabbata, lokacinsa ne ya yi, kuma Allah ya tabbatar da shi. Saboda haka ko ku so ko kada ku so, ko ku yarda ko kada ku yarda, sai an zauna lafiya a cikin al'ummar musulmi. Ashe ƙarya ce. Dama Dr. Gumi ya taɓa faɗa, izala ƙarya ce. Wannan ma muna da shi bidiyon. Duk tambayoyin da aka yi masa, salatul fatihi, yankan ɗan ɗariƙa da binsa sallah, duka sai da ya ƙaryata. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina halakar da bayan Allah. Ku kun san gaskiya, kun san gaskiya. Wanda yake sunnar zikiri har shi za a gwada wa sunna. Eh, wanda yake sunnar zikiri, Nana Aisha ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah cikin kowane al'amari nasa, cikin kowane yanayi nasa. Kana yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi sallallahu alaihi wasallam. To mu za ku zo ku gwada wa sunna? Yan wato dai kun ji, wanda kuma yake da rabo zai gane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.